Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Uba, na gode da wannan maganan da safen nan da duk kyawawan mutane da suke nan da kuma zarafin zama a cikin wannan majami'a mai girma. Ina fata yadda magana ke tafiya gaba a yau mutane kuma za su samu warkaswa. Magana ka ya ce a Zabura Sura 107 aya 20, ka aiko da magana ka kuma ka warkar da su, ka yantar da su daga ramin kuma daga halaka. Haka ina zaton mutane za su samu warkaswa cikin halitta, wajen tunani, alamar yanayin ji, ruhaniya, cikin kowane hanya. Mun gode maka yau domin mun iya koyo. Amin. Ina so in yi maka magana akan yin mafarki domin rayuwanka. Yana da muhimmanci mu kasance da mafarkai da wahayi, kuma maganan gaskiya bana tunanin lallai sai ka samu waɗannan daga Allah. Ina tunanin za ka iya samun shi. Littafi mai tsarki ya ce, tsofaffi za su yi mafarki kuma matasa za su ga wahayi. Ina kuma tunanin yawancin lokacin mutane suna zaune suna jiran wasu abubuwan mu'ajizai su faru ne, wani murya, wani furcin annabci, wani bayyanuwar malaika domin samun wani tabbaci akan abin da ya kamata za su yi. Amma ina tunani a lokacin da yawa, na tabbata cewa akwai da yawa a cikin ku yau kuma kuna tunani ban san abin da Allah yake so in yi ba. To me zai hana ka fara gwada wasu abubuwa kaɗan kuma za ka gane da sauri sosai. Na so da gaskiya Allah ya more ni, kuma na cika kawai da wani marmari in ga Allah ya more ni. Kuma haka sai na fara yin wasu abubuwa kawai. Majami'ar mu takan kai mutane waje kan tituna ranar Asabar da safe domin rarraba takardun gayyata, kuma maganan gaskiya ba ni da wani baiwa na musamman akan wani, amma ina son bautawa Allah. Sai na fita. Rana akwai sanya, aikin bai daɗi ba. Mun riƙa sha zai ƴaƴanmu ƙwayoyi domin fita titin St. Louis kowane Asabar, kuma takardar bishara na farko da na mika ma wani sai ma kashi hannu na ya ce baya son wannan, kuma ya daɗa wasu zababbun kalamai. Kuma lokacin na gwada yin aiki a ɗakin renon yara na ƙanƙanin lokaci, kuma wannan kaɗai. Yanzu me yasa duk kuke dariya? Ya ɗauke mu ni da yaran mako 2 kacal mu san cewa wannan ba zai yi ba. Wannan ba kira na ba ne kuma. Ni dole ne in faɗa cewa ni kawai irin mutum ya ce wanda ta riga ta yi kafiya za ta bauta wa Allah. Na so Allah ya more ni, sai kawai na gwada abubuwa daban-daban. Ka san wasu lokatai kawai. Ka gane, idan ka sayi kayan yafawa dole ka gwada wasu har sai ka samu wanda ya maka daidai. Kuma yawancin lokatai wannan ne hanya a rayuwa, dole ka gwada wasu har sai ka samu wanda ya yi maka daidai. Haka kada ka ji tsoron fita waje, yi mafarkai, ga wahayi, yi fata, kuma kullum, kullum, kullum ka gaskanta mu'ujizai. Akwai mafarkai waɗanda ba su faruwa, kuma akwai masu ƙwazon aiki da ba su da mafarki, kuma babu mai yiwuwa tsakaninsu. To, bari mu yi tunani a kai, idan kai mutum ne mai ƙwazon aiki fa amma kuma baka da mafarki. Akwai wasu mutane da yawa haka, kawai suna farkawa ne kowace rana su je aiki kuma su yi abin da ke na yi, ma ba su da wani fata da ya wuce Juma'a ranar biya, su biya lissafan haya kuma su dawo daga farkon mako na gaba. Kuma ina tunanin idan muna rayuwa kamar haka sai mu ji ba daɗi, yana kamar abu iri ɗaya, iri ɗaya, iri ɗaya, ba daɗi, ba daɗi. Babu abin da zai fi haka a rayuwan kenan, yaushe wani abu mai ban sha'awa zai faru da ni, kuma haka sai su zauna. Da gaskiya, idan za ka yi aiki kana bukatan samun wani mafarki, kana bukatan wani fata domin shirin abubuwan da za ka yi da amfanin aikin hannunka. Kana bukatan ka gaskanta cewa za ka iya kaiwa matsayi mafi girma, kana iya gaskanta cewa Allah zai iya yin wani abu mafi girma da kai. Kuma akwai wasu mafarkai da ba sa aiki, kuma wannan wauta ne saboda Littafi Mai Tsarki ya ce, Mai Hadisi Sura 5 aya 3, mafarki yakan fito ya faru haɗe da sana'a da ƙwazo mai zafi. Yanzu kuma zan sake faɗa, saboda wasu daga cikin ku hakika suna da mafarki, amma idan baka da niyan yin aikin, kuma har wasu lokatai ka fuskanci yanayi mai zafin. Ka san sa'an da muka kasance da mafarki yana kamar juna biyu. Kuma mai yiwuwa akwai wasu mata kima da suka haifu ba tare da jin zafi ba, amma babu su da yawa. Kuma ina tunani idan kana so ka haifi wani abu dole ka gane cewa akwai abubuwa tare da shi fiye da samun dabara mai haske. Kana da wani mafarki, kana da wani wahayi, kana da wani fata, kana da wani shiri.
Amma sa'an nan dole ka zama da niyan yin aiki da fuskantar kowanne abin da ya cancanta ka fuskanta domin ganin ya faru ya wuce. Ina son tambaye ka da safe na idan kana da zuciya mai ƙarasar da abu. A cikin Yahaya Sura 17 aya 4, Yesu ya ce, "Uba, ɗaukaka ni yanzu gama na ƙarasar da aikin da ka bani in yi." Kuma gaskiya ban sai da zan yi maku bayani ba, kawai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan allantaka ne. Amma watakila shekaru 15, 20 na baya na karanta wannan nasi wata rana, sai na zauna a kujera na inda nake addu'a, sai kawai na fara hawaye. Kuma na sani nan take cewa hakika yana da muhimmanci gare ni in gama abin da Allah ya bani in yi. Ka gane, gaskiya ba shi da wuyan farawa sosai. Hankali kowa tashe, kowa cike da babbar sha'awa. Sabo ne haka, sai ga wasu 'yan yawan motsin zuciya tare da tashin hankali. Duk waɗannan za su shuɗe, za ka iso wani lokacin da babu wanda ke tafa, babu mai ihu. Kai ne kai kaɗai. Kuma za ka fara mamaki da kanka idan zai taɓa faruwa ya wuce. Kuma wannan sa'a ne ya kamata ka yanke shawara idan za ka iya kaiwa duk inda ta kai ka, ciki tare da Allah. Kuma wannan zai iya zama yanke shawarar tsira daga basussuka. Yanke shawarar cewa za ka dawo da lafiyan jikinka. Mutane da yawa ba su da isasshen lafiya, amma ka san me, ba lallai sai ka kasance babu lafiya ba. Za ka iya yin wasu abubuwa domin taimakawa wajen dawowa da lafiyanka. Kuma yana iya ɗaukan tsawon lokaci sosai, amma za ka iya. Zan so fasto ya yi mani addu'a, to yana da kyau, za mu yi duk addu'an da kake so mu yi, amma mafarki kan faru ya wuce. Haɗe da addu'a, yawan sana'a da kuma ƙoƙari mai zafi. Yawancin mutane suna da ƙashin ƙirji, amma abin da muke buƙata shine ƙashin baya. Ba ma bukatan kawai mu zauna a gurbi muna ina so, ina so, ina so. Muna buƙatar mu kasance da kafiya, kuma da gaskiya yana tada hankali. Babu mara murna fiye da wanda yake zaune a gurbi yana fatan cewa wani abu mai kyau zai faru, amma babu ko ƙoƙarin yin wani abu domin ganin ya faru. Na ji wannan abu ranar kuma gaskiya na so shi: da zaran kana yi, sa'an nan za ka ƙara iyawa, kuma da zaran baka yi, sa'an nan za ka rage iyawa. Ina son sake faɗi kuma: da zaran kana yi, sa'an nan za ka ƙara iyawa, kuma da zaran baka yi, sa'an nan za ka rage iyawa. Samun wani mafarki ma rayuwarka. Ko kana son tsira daga basussuka, zamar da gidanka tsaftace, ganin aurenka ya zama aure mai girma, ba kawai ya yi ba cimma buri. To ina tsammani za mu yi ƙoƙarin fit da shi waje, amma gaskiya ba na son ka irin aure. Kuma kada ka yi tunani cewa shi ɗaya mutumi ne zai gyara komai kullum. Wataƙila ba za ka iya yin komai a kansu ba, amma kuma idan ka zo gaban Allah fa ka ce, ka san Allah, ni zan yi duka abubuwan da ka ce mani in yi, kuma sa'an nan zan bari kai ka kula da sauransu. Ko mai yiwuwa kana da wani mafarki ko wani wahayi wanda zai amfani Allah, ko mai yiwuwa ka shigo cikin nan yau kuma gaskiya shine baka da wani mafarki da ya wuce ranar Lahadi. Me za ka yi gobe? Ban sani ba. Kawai irin jiran gani abin da zai faru ina tsammani. To ba zai zama wani abu da za ka yi alfahari da shi ba, zan iya gaya maka wannan. Ya kamata kana da shiri, ya kamata kana da iya yin juna biyu. Mace ba ta ɗaukan ciki idan ba ta iya juna biyu ba, kuma wannan kalma juna biyu yana nufin gaskantawa. Haka cikin halitta kina juna biyu da irin miji, kuma kin kasance da ciki a cikin ruhaniya. Kina juna biyu cikin ruhu da irin mafarkai da fata da bangaskiyan da Allah ke sakawa a cikinki, sa'an nan kin yi ciki. Amma ba wannan ba ne ƙarshen shi, shine guda nawa ne za su rayu da ciki, guda nawa za su tafi ta naƙuda da haifuwa. Ka lura ba sa kiran shi haifuwa? Ba wai ga ɗakin haifuwa ba ne, ɗakin naƙuda da haifuwa. Amin. Yanzu maza, dabarar ku ne ku yi amfani da tunaninku da safe nan, saboda ina son moran wannan misali sa'an da nake koyarwa akan wannan. Me ka hanga game da kanka nan gaba? Cikin Farawa Sura 13 mun ga matsayin da Allah ya albarkaci Ibrahim da ɗan danginsa Lutu zuwa wannan digiri. Suna da shanu da yawa da ma'aikata da yawa, wanda har ma'aikatan suna faɗa a tsakaninsu akan shanun wa zai samu ciyawan. Mutane sukan samu wani ɗan abin da suke faɗa a kai.
Kuma haka Ibrahim a matsayinsa na mutumin Allah mai hikiman gaskiya sai ya yi himma, sa'an nan ya je gun Lutu ya ce, "Ina roƙonka kada mu bari husuma ya shiga tsakaninmu." Yanzu wanda yana jan hankalin Allah, masu biɗar salama na jan hankalin Allah. Kullum muna so mutum ya kasance cikin salama da mu, amma kana da niyyar zama cikin biɗin salama? Ya je gun Lutu wanda shine ɗan danginsa, wanda da bai samu komai ba idan Ibrahim bai albarkace shi ba. Kuma ka san da zai zama da sauƙi ya nuna wannan halin, to a tunaninka wane ne kai? Da ba ka da komai idan ba don ni ba. Idan akwai wani damuwa a nan, ni zan samu ciyawan. Amma a'a, ya je gunsa ya ce, "Ina roƙon ka kada ka bari husuma shiga tsakaninmu." Idan kina da aure sai kuka shiga musu da mijinki ko matarka, kana da niyan zama na farko da zai je neman salama? To ba laifina ba ne. Babu wani waje a Littafi Mai Tsarki inda ya ce roƙi gafara idan ba laifinka ba ne, ko kuma sai idan laifinka ne. To ku kuma kun ɗan yi shiru a nan. Na ce kana da niyan zama na farko da zai je neman salama ko da baka tunanin laifinka ne? Idan za ka yi wannan, Allah zai darajanta ka. Allah zai darajanta ka idan za ka yi abin da kake buƙata ka yi domin renon salama. Ina addu'a kada ka bari husuma ya shigo tsakanina da kai. Ka zaɓa, ka ji wani ya ce ka zaɓa sashi na ƙwarin Urdun wanda kake so, sa'an nan zan ɗauki kashin da ya rage. Ka ji halin tawali'u. Lutu cikin halitta ya zaɓi sashi mafi kyau. Kuma abin da ya rage ma Ibrahim, ina tsammani babu girma, da zai zama masa ɓatacciyar rana da gaskiya. Da zai ji kamar, to yanzu dole in fara daga farko. Ka san me, ina tunanin sake fara wasu lokacin hankalina yana tashi. Kuma ina son dubban mutane da safe na su sani cewa babu makara, baka taɓa kure tsufa, baka taɓa kasawa a shekaru, baka taɓa samun yawan damuwoyi ba, baka taɓa samun mafi yawan komai ba, baka taɓa makara wajen sake farawa da Allah. Kana iya yin mafarki nan take a yau akan rayuwanka zai fi haka kyau. Kana iya yin mafarki cewa za ka yi wani abu mai girma. Kana iya yin mafarki tsira daga dukan basussuka. Kana iya yin mafarki domin samun salama a gidanka. Kana iya yin mafarki domin ganin yaranka sun sabunta. Amma idan ba za ka gaskanta don komai ba, ba za ka samu komai ba. Gara in gaskanta don abu mai yawa sai in samu rabin shi maimakon kaɗan kuma in samu dukan shi. Haka cikin Farawa Sura 13, aya 14. Ubangiji ya ce ma Ibrahim bayan Lutu ya bar shi, "Ka ɗaga idanunka sama ka kalla daga wurin nan da kake, arewa, kudu, gabas da yamma, gama dukan filin da idanunka ke iya gani zan mallaka maka." Haka ya ce ya yi, ka je ka hau bisa wancan tudun, tashi ka fito daga wannan ramin muntukus, ka fito daga rashin ƙarfafuwa, ka hau wani wuri inda za ka iya kallo sosai. Ka kalli ta arewa, kudu, gabas da yamma da komai ka gani ni zan baka. Me kake gani yau? Ina tunanin kuna buƙata wannan, ina iya gani ta wurin matakinku. Kuma sa'an ya ci gaba da faɗi wasu maganganu sa'an na Sura 17, kuma ina son wannan. Ya ce, "Tashi ka yi tafiya cikin ƙasan tsawon da faɗinsa, gama ni zan baka wannan ƙasa." Haka ya gaya masa ya yi abubuwa guda biyu, ya ce, "Ka je ka kalli wani abu, yanzu ka maganta shi. Je kalli wani abu, yanzu ka maganta shi." Shekarun baya sa'an da nake sauraron wani koyaswa na farko a tape recorder wanda ban taɓa ji ba, Ubangiji ya taɓa ni ta hanya mai girma a cikin 'yan makoki kaɗan kafin nan. Sai na samu wani yanayin ji daga ciki mai yawa daga Ruhu Mai Tsarki. Kuma idan Allah ya taɓa rayuwanka, ba wai kawai don ka ji ƙara da kuma walƙiya da tashin suman jiki ba, yana wadata ka domin yin wani abu. Nawa cikin ku suka gaskanta shafafu ne su? Da kyau, to albishirinka, an shafe ka domin wani abu. Idan bai cancanta ya zama wani abu ba kenan, ba za mu bukaci shafewa ba. Kuma ba a shafe mu mu ba da gari ba, ba a shafe mu mu zama masu kin wuya ba. An shafe mu mu gan wani abu cikin ruhu, sai mu tafiyantar da shi cikin rayuwarmu. Ranar da na saurari wannan koyaswan tape recorder, an ɗauko koyaswa ne daga Markus Sura 4 da ake kira tsallakowa zuwa ɗin gefen. Kuma ina majami'a shekaru da yawa a rayuwana, amma ban taɓa daga farkon fari ban taɓa jin wani ya yi wa'azin cikakken sa'a ba sai kuma. Na biyu, ban gaskanta cewa wani zai iya wa'azi cikin awa 1 har sa'a guda ba, kuma ban kasance sha'awan hakan ba. Me yasa na so shi? Saboda shafaffe ne.
Kuma ka san da shafewan yake, kana iya zaunawa ka saurara duk tsawon rana. Saboda hakika ba mutum ba ne yake magana, Allah ne yake moransa ya maka magana, kuma ba kawai yana ɗira ne a kanka ba, yana shiga har ƙarƙashin zuciyarka, kuma sa'an kana shaidan cewa wannan magana ne daga Allah. Bayan na ji koyaswan a ranar, kamar izowar iska mai ƙarfi, wani abu ya zo kaina, ba abin da na ji cikin halitta ba, amma an haifi wani abu a ruhaniya. Kuma yadda na ji, wata rana za ki zagaya faɗin duniya ki koyas da magana na, kuma za ki kasance da rundunan babban tape recorder na koyaswa, wanda ka sani Allah yana magana da kai a cikin inda kake a lokacin. Sa'an nan abin da muka ji kenan. To yau ta ɗaukan faifai da kan fito a tape recorder, kuma yanzu kuna aika duk waɗannan abubuwan ta hanyar lantarki. Amma kuma muna koyar da magana Allah a harsuna 63, kashi biyu bisa uku na duniyan. Haka, haka, yanzu bari in ce an samu muhimmin barewa sosai. Akwai babban harka mai yawa da kuma babban ƙoƙari mai zafi da yawa. Amma idan na yi tunanin inda zan kasance da kuma inda zan samu kaina, idan da na yi wani mafarki, ina jin yanayi mai ƙarfi akan wannan, zan iya cewa ina ɗan jin kamar anabci akan wannan yau. Allah yana so ka samu mafarki domin rayuwarka. Wasunku suna bukatan farkas da kanku, ka fuskanci wasu damuwoyi, ka sha wasu wahaloli, ka samu wasu jin ciwon yatsa, kuma ka bari kawai yana irin riƙe ka, kuma kana dai wani irin ba da gari. Ina tunani watakila Allah ya aiko ni da safe nan domin girgizo rai zuwa cikinka. In kuma faɗi abin da Bulus ya ce wa Timoti, farkar da kanka, fifita wannan harshen wutan, kada ka bari wutar ta mutu. Tuna da waɗannan annabawan, tuna da bangaskiya mahaifiyarka da kakarka, tuna da abubuwan da Allah ya gaya maka, tuna da alkawarin Allah, kada ka kalli wasu mutane kawai ka yi sha'awa abin da suke yi, ka yi wani abu. Allah ɗaya ne, Allah na kowa ne. Yi mafarki, kuma ka ɗauki mataki. Kuma ina son fara Sura 15, akwai wani abu da ya cancanci dubawa nan ciki. Aya 1 ya ce, bayan waɗannan abubuwan magana Allah ya zo gun Ibrahim ta wahayi cewa, kada ka tsorata Ibrahim, ni ne garkuwarka, rayuwarka mai yawa kuma sakamakonka zai zama da matukan girma. Haka ga Allah yana ba wa wannan mutumin Ibrahim magana mai girma domin rayuwansa. Kuma sai ya dawo ya ce, me za ka iya bani? Ba ni da ‘ya'ya. Kuma wa zai zama mai abubuwan nan da magajin gidana? Kowane baiwar Alisabatu ‘yar Damascus ce. Me za ka yi mani Allah? Duk abin da na mallaka ba ni da koɗa wanda zan bar wa, dole ne zan bar ma wannan baiwar kenan. Aya 3, kuma Ibrahim ya ci gaba, kalli Allah baka bani yaro ba. Kuma wata baiwa haifaffiya a gidana ita ce magajiyata. Bai faɗe shi sau ɗaya ba kawai, ya faɗe shi sau biyu, ya matukan amincewa. Akan hakika ba magana Allah ke yi masa ba. Allah na magana da kai yau. Kai. Kai. Da kyau, kada ka zamar da shi da wuya, ina da lokaci mai ɗan yawa. Kai. Ka gane za ka iya jin ra'ayin da mutane da yawa suna da shi, kana zama a can kuma kana sha'awan Joel, ko kana zama a can mai yiwuwa da safen nan kana sha'awata. To ka san me? Allah zai iya moranka ya yi wani abin ban mamaki. Zai iya zama ba abu ɗaya ba ne, amma zai iya zama da shi da ban mamaki. Ya kamata ka iya yin juna biyu. Ina so ɗimbin mutane su ɗau ciki a yau. I, har da maza ma yau. I, kuma duk abu da kuna kallo a talabijin, kada ka kashe TV saboda na faɗi wani abu wani ya ɗan fice daga akwatin. Kana bukatar wani wanda zai ciro ka daga fagenka mara daɗi. Amin. Da kyau, yanzu saurari abin da Allah ya ce, ina ƙaunan shi, ƙaunan shi, ƙaunan shi, ƙaunan shi.
Kuma sai ga magana Allah ya zo masa ya ce, aya 4, wannan mutumin ba zai zama magajinka ba, amma shi wanda zai zo daga naka jiki zai zama magajinka. Sai kuma aka samu babban dama saboda Saratu ta wuce shekarun haifuwa. Idan zan iya ƙara bayanin zahiri batun domin mu gane da sauri, ta riga ta kai ga fuskar canjin rayuwa. Kuma shi ba shi da ƙarfin yin abin da ya kamata ya yi domin yin haka. To na irin shiga cikin gurin kuma ba sai da zan fita ba. Ɗayan suna shekaru 90 kuma ɗayan na 100, hakan nan Allah na cewa, "Oh, kai zai maka albarka kuma zan yawaita ka, sa'an nan kuma za ka zama wannan kuma za ka zama wace," yana kamar ko yaro ma ba ni da shi. Kuma sa'an nan sau biyu ya ce, ko yaro ma ba ni da shi, kuma Allah ya ce masa, aya 5, sai ya fito da shi waje daga alfarwansa zuwa hasken taurarin. Sai ya ce, yanzu ka kalli sararin sama sai ka ƙirga taurarin, kuma idan ka iya lissafa su haka zuriyanka za su kasance. Kuma Ibrahim ya gaskanta Allah. Yanzu saurara. Akwai wani abu da ba mu so mu rasa, me yasa Allah ya fito da shi daga alfarwansa? Saboda wasu lokatai sa'an da ka daɗe kana kallon damuwan abu iri ɗaya, bango huɗu su kuma lissafin biya babu kuɗi, ciwon baya, yara da ihu, dauɗan zanen jarirai, dauɗan kwanuka, firiji ya sake ɓaci, ina tsufa, duk abin da ke nan sama da yanzu yana ƙasa can. Kakali wanda aka ɗaura maka aure da ka rasa sumanka, ka samu babban tumbi, ka gane. Allah ya ce ka fito daga wajen, ka daina kallon duk waɗannan, ka fito nan sai ka sami wahayi, ka fito nan sai ka kalli sama, ka kalli abin da na yi, ka kalli abin da na yi. Amin. Woo. Hallelujah. Kuma wasu kuna buƙatar su fito daga alfarwanku idan kuna jin kawunanku suna nutsewa. Fito yin tafiya a ƙafa, ka fita ka je kallon ƙandamin ruwa, ka je kallon wani dutse idan baka da ɗaya daga waɗannan ka kalli wani tudu. Yi wani abu, je ka kasance da wani wanda zai ƙarfafa ka. Ka je majami'a, ka je ka ji waƙa mai kyau, amma kada ka zauna wajen ka nutse cikin wannan ƙarya cewa babu abu mai kyau da zai taɓa faruwa domin ka. Abu mai kyau ba zai taɓa faruwa domin ka ba idan har baka yin kafiya cikin ruhu cewa idan Allah zai iya yi wa wani, Allah zai iya yi domin ka. Tsofaffin mutane za su yi mafarki kuma matasa za su ga wahayi, Yowel Sura 2:28. Kuma cikin ayyukan manzanni akan bayina maza kuma akan bayina mata, ni zan zubo ruhuna, maza da mata, masu girma masu mulkin da Allah ya mora. Ina fata sa'an da Yesu zai kai ni gida ina yin wannan. Kuma ka san me baiwa na bakina ne, ko idan zama zan yi a wani wuri zan iya magana. Yi mafarki domin rayuwanka. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.